Wayewa ko Iskanci, kashi na 14. A ɓangaren su Samir kuwa, an samu dawowa da report akan binciken wayoyinsu da aka yi. Dama DSP Ali Sani ya miƙa case ɗin ga wani inspector, Musa Alhassan, amma an fi sanin shi da Jangwarzo. Ya yi bincike sosai a kan lamarin, kuma an gano gaskiyar abin da yake faruwa. An bibiyi kiran wayar da suka yi tsakanin shi shi da yarinyar nan, ashe ƙarya ta masa, Samir bai da hannu a ciki. Ita da wani ne suka tsara hakan, kuma bincike ya tabbatar da cewa ƙungiya ce da su ta aikata irin waɗannan aikace-aikacen. James Beba aka kira ta zo, sai watsawa Samir harara take kafin ta san gaskiyar abin da ya faru. Bai ce mata komai ba. Yarinyar da aka fito da ita, James Baby ta yi haikan kanta kamar wata zakanya. 'Yan sanda suka shiga tsakani suna ba girmanki ba ne ranki ya daɗe. Ita ba wai satar wayarta da jakarta ba ne ya mata zafi, yanda yarinyar ta yaudare ta. DSP Ali Sani ya shigo suka wuce ofishinsa, sannan aka yi wa James Baby bayanin yanda abin ya kasance, tare da gaya mata cewa Samir bai da laifi, duk da cewa ta san sun san abin da ya haɗa su da yarinyar, amma ko a jikinta. Uncle ɗinta DSP Ali Sani sai kallonta yake da abin, amma ya lura ko a jikinta. Tabbas bayan komai ya lafa zai je gidansa a zauna, don da alama James Baby ta yi nisa a harkar bibiyar mata. A ƙarshe dai yarinyar ta ba wa James Baby haƙuri, da ƙyar ta haƙura, wai ita ala dole sai ta zauna gidan gyaran hali. Nan dai ta yafe mata, aka yi 'yan rubuce-rubuce, sannan aka sallami kowa. Ita kuwa yarinyar nan suka riƙe ta sai ta kawo oganta. Aka yi aka yi ta yi magana amma ta ƙi. Inspector Jangwarzo ya ce a ƙyale ta, zai sa ta yi magana, ya ce a kawo mata abinci. James Baby kuwa tare suka fito ita da Samir. Ya koma wani iri gaba ɗaya duk ya faɗa. Maimakon ta ba shi haƙuri sai shi ne yake ba ta haƙurin, kuma ko kula shi ba ta yi ba. Suna zuwa wajen motar ta ta buɗe ta shiga. Kana ta ce zuwa yamma ka kira ni. Ya ce to ranki ya daɗe. Sannan ta ja motar ta tafi. A hanyar ta ta zuwa wani park ne ta ga wata mota tana shan runabout kamar ta big bro ɗinta ya Jamilu, wato J-boy, ga kuma wata yarinya a ciki. Motar na juya baya ta ga lambar gidansu, nan ta tabbatar da cewa shi ne, bata damu ba ta yi gaba abinta. J-boy kuwa gida ya sauke Isha, ta ce ya shigo, ai kuwa bai musa ba. Tare suka shigo da sallama ɗauke a bakinsu, suka samu Antinusu falo an ci ado, da alama wani take jira. Da fara'a Antinusu ta amsa musu. Isha ta shiga ciki ta ɗauko mishi lemu da kuma ruwa ta ajiye a kan center table ɗin da ke falon. Antinusu kuwa suka gaisa da J-boy, sai washe mishi haƙorin makanta take. Duk da ba tana yi ne don ya gani ba, tana yi ne don ta kasa sarrafa kanta. Zancen gaskiya lokaci guda ta ji ta kamu da son J-boy, gashi yaro matashi daga gani ɗan hutu ne kuma yana da kuɗi. Bata nuna maitarta ba, ta ce bari ta ba su wuri. J-boy ya ce haba anti, ba sai kin je ko ina ba, abinda ni yanzu ɗan gida ne. Anti Nusa haka kawai ta ji zafin kiranta da anti ya yi, ta haɗiye wani abu tana dariya, cike da tsokana ta ce a lallai kam, to ba sai na baka ba. Ya zaro ido ya ce haba anti, yanzu sai ki hana ƙanwarki farin cikinta, ke ce fa gatanta, ai ko zuwa ta ta ce miki sai ni, a misali sai na ce ba na yi, aikin taimaka mata wajen shawo kaina. Ya ƙarasa maganar yana kallon Isha da kan take ƙasa tana wasa da yatsun hannunta, sai faman zuba murmushi take, don gaskiya yanzu kallon shi wahala yake mata. So kenan, a duk lokacin da kake tare da mace kaga tana kasa jurar kallon ka, to akwai alamar tambaya. Ba kuma hakan yana nufin wadda za ta ƙura maka ido wai ba ta son ka ba ne ko kuma ba ta da kunya. A'a, kai da kanka za ka karanta soyayyarka a cikin kallon da take ma. Antinusu ta yi dariya tare da cewa ka sha mana. Ya ce to ai matar tawa bata zuba min ba. Da sauri Isha ta ɗago kai ta kalle shi, ai kuwa ya kashe mata ido. A kunyace ta sauke kanta ƙasa tare da zuwa wajen center table ɗin ta zuba mishi. Ita kuwa Antinusu kashe idon da ya yi wa Isha ba ƙaramin tafiya ya yi da ita ba. Lokaci guda ta ji kishi ya kama ta akan me yasa ba ita ta haɗu da wannan matashin yaron ba. Abin da ya mata yawa tashi tai tana bari na ba kori. Ba su ce komai ba. Isha kuwa yanzu ta ɗan sake, ba kuma don Antinusu ta tashi ba ne, a'a yanda yake nuna mata so a gaban antinta, da alama ko ma a ina ne zai iya mata haka.
Kar mai sauraro ya manta, na gaya muku cewa Isha ba wata kyakkyawa ba ce cancan ɗin nan, to amma yanayinta ne mai burgewa da kuma salon maganarta. Anty Nusu kuwa na shiga bedroom ɗinta, ta kira wanda zai zo, ta ce masa kar ya zo. Uncle ɗinta ya zo ba tare da ya sanar da ita ba, ya ce ba damuwa, suka yi sallama. Zama ta yi a gefen gado tana ta tunane-tunane, gaskiya tana son mallakar yaron nan, kamata ya yi tun kafin Isha ta fara son shi sosai, ta raba alaƙar. Ta buga ta buga amma ta kasa samun mafita. Tana wannan tunanin ne ta ga kiran Samir, ai kuwa da sauri ta ɗauka, ta ce, "Haba ɗan saurayina, ina ka shiga haka ne? Ina ta kiran ka baka ɗauka." Idan mai sauraro bai manta ba, Samir ɗan amanar Anty Nusu ne, kuma haka take kiran shi da ɗan saurayinta. Ya ce, "Bari kawai Nusu baby," shi ma kuma haka yake ce mata, amma fa kada ku ɗauka akwai wata alaƙa, a'a, ba komai. Ya ci gaba da cewa, "Ai in gaya miki, wata 'yar hauce ta jefa ni wani hali." Anty Nusu ta yi sallalami da cewa, "Kana ina?" Ya ce, "Ina gida, ke kina ina?" Ta ce, "Ina gida ni ma." Ya ce, "Ga ni nan zuwa." Nan suka yi sallama. Tunanin da take kafin shigowar kiran Samir ta ci gaba, gani take kamar ta yi wa Samir magana a sanyan da za a raba Isha da J-Boy, to kuma abin da bata sani ba shine Samir ya san J-Boy sun san juna, kuma idan mai sauraro bai manta ba, lokacin da Isha ta zo mishi da zancen tana son ta fara bariki don ta samu kuɗi, J-Boy ya kira bai ɗauka ba. Wani tunani ya zo wa Anty Nusi, ta ce, "Kai ina, ba zan sanar da shi ba, ban so ya san wannan sirrin, kawai zan ji da lamarin." J-Boy da Isha kuwa suna zaune ana ta shan ƙauna, yana cewa zai tafi Isha na shagwaɓa fuska. Kwatsam sai ga Samir ya shigo, ɗauke da sallama a bakinsa. Ai wata mutuwar tsaye cike da mamaki. J-Boy shi ma kallon shi yake cike da mamakin, sai cewa ya, "Samir, me kuma kake yi a nan?" Ya kasa magana sai kallon Isha yake, ita kuwa murmushi te tana, "Shigo mana, wai dama kun san juna? Ikon Allah," ta faɗa tana kallon J-Boy. Samir kuwa zama ya suka gaisa da J-Boy, ya ce, "Yallaɓai, ai nan gidanmu ne." J-Boy ya ce, "Ayya, Allah sarki, kana lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau yallaɓai, ya aiki ya kuma jama'a?" Ya ce, "Alhamdulillah, ni kam yaushe ne na ga kiran ka lokacin ina wani aiki, sai kuma na shafa ban biyo kiran ba." Ya ce, "Eh wallahi yallaɓai, ai tunda na kira har sau biyu baka ɗaga ba, na san cewa kana wani uzurin ne," ya faɗa yana ɗan murmushin yaƙe. Har ga Allah ya ji zafin ganin Isha da J-Boy, lallai yarinyar nan ta mishi halinsu na mata, ji yake kamar ya kai mata duka. Anty Nusu kuwa tun shigowar Samir tana laɓe tana sauraron abin da yake faruwa. Ta ji daɗi da ya kasance Samir ya san J-Boy, hakan zai taimaka mata wajen cikar burinta. J-Boy ya ce, "Ka ganni a nan ko? Ka ganta nan, ƙanwarka ita ta jawo ni nan," ya faɗa yana kallon Isha. "Ita zan aura, za ku bani ko?" Gaban Samir ne ya faɗi, ita kuwa gaban Anty Nusi mummunan faɗuwa ya yi. Cewa take ai wallahi ba zai aure ta ba. Ji take kamar ta fito ta yi balbalin bala'i, amma kar ƙanwar ta ta ga kamar tana mata baƙin ciki ne. Samir kuwa cike da yaƙe ya ce, "A yallaɓai, da gudu ma kuwa, kuma kun dace fa." J-Boy ya ce, "Allah ko?" yana kallon Isha da kanta ke ƙasa. Bayan sun ɗan taɓa hira Anty Nusu ta fito, ta ce, "A'a, wata sabon gani, wai kana nan dama?" J-Boy ya ce, "Au, dama tafiya kai?" Ya ce, "Eh wallahi ranka ya daɗe." Ya ce, "Allah sarki, a to bari na ba ku wuri." Duk da cewa J-Boy ya san ba ɗan gidan ba ne. Anty Nusu ta ce, "A samsam kar ka damu, ka yi zaman ka kawai." J-Boy ya ce, "Ina da wani uzuri, kar ku damu. Tunda ina da ajiya a nan, ai nan ɗin ya zama gidanmu." Dukkaninsu suka sa dariya, a lokacin har ya fita daga falon. Isha ta biyo bayan shi za ta mishi rakiya. Ai kuwa suna fita ƙofar gida, Anty Nusu ta kamo hannun Samir ta ce, "Wai dama kun san juna?" Ya ce, "Ai in gaya miki, kasurgumin ɗan iska ne. Kusan kullum sai ya kira ni ya an samu wata." Samir ya faɗi haka don yana kishi da jin zafin ba shi ya haɗa Isha da J-Boy ba. Yanzu kenan shirinsa ya wargaje na lasar zumar Isha. Anty Nusu ta ce, "Kai, ai kuma yana da kuɗi." Ya ce, "Eh gaskiya kam yana da kuɗi, duk da ban san aikin mahaifinsa ba, amma suna da dukiya ba kaɗan ba. Leƙa ki ga motar da yake hawa fa, kuma nan da kike ganin shi ko har bodyguard gare shi wasu jibga-jibga su uku da su, ina ga bai zo da su ba ne."